Za mu tashi inda ya ce faslun fi hadihi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi ta'un wa ilajihi wal ihtirazi minhu. Wannan fasli zai magana ne dangane da shari'a Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da annoba idan ta faru. Asalin ita kalma at-ta'un ba annoba take nufi ba, tana nufin ciwon tinjere. Za mu yi bayani akai, tinjere take nufi. Amma a nan ma'anar ta'un ita ce annoba. Tinjere na ɗaya daga cikin abubuwan da sukan faru sai annoba ta ɓarke. Don haka za ka zo ka ji in karatu ya karatu, za a kai inda malam zai zo yana tantance mana menene bambanci tsakanin tinjere da ainihin annoba da kuma menene alaƙarsu. Amma dai a nan yana nufin annoba wadda take ɓarkewa ta ainihin sababar da rashin lafiya, sakamakon haka mutane su ta mutuwa. Wa ilajihi, sannan za a yi magana dangane da maganin ita wannan annoba. Wal ihtirazi minhu, da kuma ƙoƙarin kubutuwa daga irin wannan annoba. Fi sahihaini an Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas an abihi annahu sami'ahu yas'alu Usama ibn Zaid madha sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi at-ta'un. فقال أسامة قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الطاعون رجز أرسل على طائفة من بني إسرائيل وعلى من كان قبلهم، فإذا سمعتم به بأرض فلا تدخلوا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا منها فرارا منه. ما لا يتي في الصحيحين حديث يازو أتكم بخاري ده مسلم عن عامر بن سعد بن أبي وقاص، دقى عامر بن سعد بن أبي وقاص، عن أبيه يا كربو حديث دقى ما هيفينش أبو عينين واتو سعد بن أبي وقاص، أنه سمعه يسأل أسامة بن زيد. شي عامر يا جماعة هيفينش سعدنا تنبير صحابي أسامة بن زيد ماذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الطاعون؟ أسامة، me ka taɓa ji manzon Allah na cewa game da annoba? Wato a nan wani majalisi ne wanda akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Usama ibn Zaidin, akwai kuma Amir ɗan gidan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sai shi Sa'ad sahabi yake tambayar Usama sahabi, me ka ji game da annoba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Faqala Usama, sai Usamatu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce. To a nan yanzu wannan hadisin ka tashi cikin musnad din wa zaka sanya shi? Musnadin Usama hadisin yake kenan ko musnadin Sa'ad? Waye ya ruwaito hadisin kenan? Usama ne ya ruwaito hadisin, ba Sa'ad ba ne ya ruwaito hadisin. Musnadin Usama ne, Usama ne ya ji daga manzon Allah. Dan haka wannan hadisin ka saka shi cikin hadisan Sa'ad kai kuskure, domin shi ma Sa'ad kawai a nan mai riwaya ne. Ana nufin cikin sahabbai waye ruwaito wannan hadisin, shi ake nufi da musnad waye. A cikin inda yau musnadul Imam Ahmad zaka duba, a ina zaka tsammaci ganin wannan sahabin? A cikin hadisan Usama, ba a cikin hadisan Sa'ad ba. Usama ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah ya ce at-ta'un rijzun, ita annoba wata azaba ce ursila ala ta'ifatin min bani Isra'il, da aka saukar wa wata al'umma cikin bani Isra'il, ba wai dukkan bani Isra'il ba, a wata al'umma cikin bani Isra'il Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa da wannan annoba. Wa ala man kana qablahum, haka kuma wata annoba ce da Allah ya taɓa saukarwa ga wasu al'ummomi waɗanda suka zo kafin bani Isra'il. Wallahu a'lam. Me yiwa annabi yana ishara zuwa ga waccan magana ne da ta zo cikin suratul Baqara, alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila, ko haka ne? Alam tara ila alladhina kharaju min bani Isra'il min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Me yiwa ana ishara zuwa gare su ne, imma Su Bani Isra'ila, imma waɗanda suka zo kafin su. Wato wasu mutane ne Allah ya ba da labarinsu a cikin Alƙur'ani. Wannan labari nasu da ya bayar a cikin Alƙur'ani yana cewa dubunnan mutane ne suka fita daga garinsu saboda tsoron mutuwa. Malaman tafsiri suka ce annoba ce ta faru, sai suka tsoraci mutuwa, sai suka ainihin fice daga garinsu. Sai da suka isa inda suke ganin sun isa wurin aminci da salama, sai Allah ya ce to shikenan, ku mutu. Sai da suka mutu gaba ɗaya, sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da su. Mai yiwa wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ishara ne zuwa ga waɗannan mutane. To sai Annabi mu kuma sai ya faɗa mana, na daga cikin alkhairai na ƙwararren malami shine in ya baka labari, in ya baka tarihi, ba kawai za a mai da shi a matsayin fakaha ba ne, wato kawai a yi labari a ji daɗi a watse. A'a, sai a yi ƙoƙarin gina maka wani darasi wanda zai amfanar da rayuwarka. Yanzu Annabi ya ba mu tarihin wani bala'i ne da ya taɓa sauka ga wasu al'umma cikin Bani Isra'ila da kuma wasu kafin su. To mu kuma fa yanzu sai ya ce mana, fa idza sami'tum bihi bi ardin, in kuka ji annoba ta faru a wani gari ko a wata ƙasa, fala tadkhulu alaihi, kar ku je ku afkawa garin da yake da wannan annoba. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha, idan annoba ta faru a garin da kuke zaune ciki, fala takhruju minha, kar ku fita daga wannan garin, firaran minhu, saboda gudu daga wannan annobar. Jama'a, kun ji tarbiyyar Annabi wadda har yau duk iyakar binciken ilimi har yau ba a gano fiye da haka ba. Duk sanda annoba ta faru a duniyar ilimin likitanci da ilimin Majalisar Ɗinkin Duniya da duk wani abu, sai a hana kowa ya shiga garin sai ma'aikacin lafiya. Sai a hana kowa ya fita daga garin zuwa wani garin, har killace garin ake yi, a sanya jami'an tsaro su tsare garin, ba wanda zai fita ba kuma wanda zai shiga in ba wanda yake da alaka da harkar lafiya ba. Wannan theory na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ne, kamar yadda aka ji cewa wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa fi sahihaini aidan an Hafsata binti Sirin qalat qala Anas ibn Malik. Har wayo hadisi ya sake zuwa cikin Bukhari da Muslim daga ainihin Hafsa yar Sirin. Hafsatu yar Sirin tabi'a ce. Qalat, tace qala Anas ibn Malik, malamin mu Anas dan Malik ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, at-ta'un shahadatun li kulli muslimin. Ta'un, annoba, in ta faru har ta kashe wani, to tana zama shahada ga duk musulmin da ya afka cikinta. Duk musulmin da annoba ta same shi ya mutu a cikinta, to ta zame mishi ainihin shahada. To bayan da malam ya gama kawo waɗannan hadisai a matsayin shimfiɗa da sharar fage, sai ya zo zai mana bayani mecece ta'un ɗin. Sai ce at-ta'un min haythu lugha nau'un min al-waba. Idan aka dubi ta'un, idan a larabci aka dubi ta'un, an gane jama'a, to sai a ce wani nau'i ne na daga annoba. To kun ga at-ta'un a lugance kawai abin da yake nufi tunjere. Tunjere, to tunjere shi kuma ciwo ne wanda yake ba nau'i ɗaya ba ne, nau'i nau'i ne. Yana iya zama ƙuraje ne za su fito maka a wani wuri su riƙe maka kafa ko su riƙe maka hannu ko makamantan haka. Yana iya yiwa wani bororo ne, yana iya yiwa wani ƙurji ne ko makamantan haka. An fahimta? To sai mala yake cewa in an dubi ta'un a lugance, to nau'i ne daga cikin nau'ukan cututtukan da suke faruwa a lokacin annoba. Qalahu sahibu sihah, mai littafin as-sihah shine ainihin ya faɗi wannan. Ina fata an gane. A zahiri aljauhari kenan. Wa huwa inda ahli tibb, amma a wurin likitocin aka ce at-ta'un waramun radi, wani kumburi ne wanda yake ribabbe, kumburi ne wanda yake da ainihin ruwa a cikin shi, rade wato kamar lalataccen ruwa, qattalun wanda ke kisa, yakhruju ma'ahu talahhubun shadidun, tare da shi akwai zafi da ruruwa mai tsanani, zaka ga yana jaja-jaja wurin, Wato talahub, kamar wurin ya kama da kamar wuta ce a wurin, yana da zafi, zafin kuma mai yaji wanda ya fi kama da ƙunar wuta, shine talahub. Mu'limun jiddan, mai raɗaɗi ƙwarai da gaske. Ya tajawazul miqdara fi zalika, raɗaɗin ya wuce gwargwadon yadda aka saba ganin raɗaɗi daga ciwo irin wannan. Wa yasiru ma haulahu fil aksari aswada, gefen wannan ainihin ƙurji ko kuma gefen wannan bororo galibi yakan yi baki, au akhdara, ko kuma yakan yi kore. Abin da yake nufi da akhdar, duhu a nan kawai shine akhdar. Au akmad, ko kuma wurin diya sandare ya zama ko ka taba wurin sai ka ji kamar ma ba jikinka ba. An gane? Wa ya'ulu amruhu ila taqarruhi sari'an, al'amarin yakan juye zuwa ga kuraje cikin gaggawa, sai zama kuraje caba-caba. Wa fil aksar yahduthu fi thalathati mawadi', a mafi yawancin lokaci tunjere yakan fito a wurare guda uku ne: fil ibti, a hammata, wa khalfal udhni, a bayan kunne da kuma bayan kunne, wal arnaba, da kuma a wajen cinya ko dantse, wa fil luhumin rakhwa, da kuma duk inda nama mai laushi yake, duk inda nama lake-lake yake kamar cinya da makamantansu, yakan ainihin fito a irin waɗannan wurare. Wa fi asarin an Aisha, malam ya ce an samu wani hadisi daga Aisha, annaha qalat lin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Aisha ta ce wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, at-ta'anu qad arafnahu, suka dai mun santa. Asalin hadisin ya takaita shi ne jama'a, yadda hadisin ya zo a cikin Musnadul Imam Ahmad, kamar yadda zaka zo kaga Ahmad ya ruwaito shi, hadisi ne hasan ko sahih ma. Annabi yake cewa al'ummar shi, abin da ke yawan karar da al'ummar shi shine suka, a soke su da mashi, ko kuma atta'un, ko annoba ta zo ta kashe su. To sai Aisha ta cewa annabi, at-ta'anu qad arafnahu, ta'anu dai mun san shi, suka, a soki mutum ya mutu. Famat ta'un, to menene ta'un? Qala, sai ce guddatun, wani kulu ne. Allah ya sa kun san kulu, yau fa Hausar ana shiga kamus mai yawa. Kulu wato wani kumburi ne wanda zai sandare, ka guddatil ba'ir, kamar kulun raƙumi. In kana duban jikin raƙumi wajen cinya da matse matsin shi, zaka rinka jin kulu haka. To sai annabi ya ce ainihin wato ta'un din guddatun ka guddatil ba'ir, wani kulu ne kamar kulun raƙumi, takhruju fil marraq, wanda ke fitowa a damatsa, wal ibt, da kuma ainihin hammata. Wannan hadisi kamar yadda muka ce Imamu Ahmad ya fitar da shi, kuma hadisi ne hasan ko kuma ma sahihi. To kun ga wannan magana da annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi, duk malam ya kawo ta ne dan ya tabbatar maka da irin yadda cutar annoba ta kan faru, daga nan sai ta juye sai ta zama abin da ta zama a irin wuraren da kuma galibi ta faye fitowa. Ina fata an gane. Qala al-atibba'u, likitoci masana suka ce, idza waqa al-kharraju fil luhum ar-rakhwa, idan har wani kurji ya bullo, wato wani baroro ko bororo in ya fito a wurin nama mai laushi, wal maghabin, da wuraren da suke a ɓoye. Wuraren da suke a ɓoye su ne kamar hammata ɗin da matse matsi, irin wuraren da kaluluwa take fitowa, wa khalfal uzni, da kuma bayan kunne, wal arnaba, da kuma ainihin cinya ko damtse. Wa kana min jinsin fasidin, sai ya zama kuma yana daga cikin ainihin kurji ko kuma ciwo wanda ya munana, yusamma ta'unan, to shi ake kira ta'un. Amma kaga dan kaluluwa in ta fito maka kaka kira ta ta'un. Shi yasa akwai fa'ida ka gane ma'anar wa kana min jinsin fasidi, sai in ya munana. In bai munana ba to wannan ba a kiran shi haka. Siddan sai ka ga tsakanin cinyarka da matse matsinka nan, sai ka ji ainihin wato wani wuri yayi jawur, wasu ƙuraje sun fito. To irin wannan yana daga cikin ta'un. Wani zai iya ɗauka, wani ya iya ɗauka, wani ya iya ɗauka, shikenan sai zama annoba. Amma dan kaluluwa galibi tana biyo bayan wani ciwo ne da ya faru a wata makusanciya ko wata gaba wadda suke da alaka. Ina fata an gane. Sai ce to irin ta ake kira ta'un. Wa sababuhu, sababin yadda ainihin irin wannan ciwo kan faru, damun radi'un, akan samu lalataccen jini ne ko mataccen jini, ma'ilun ilal ufuna, wanda ainihin ya karkata zuwa ga Ya daskare kuma sai ya watsu. Kun san jini in ya mutu yana bushewa ne, in ya bushe kuma sai ƙoƙarin ya watsu. To a lokacin in ya watsu kuma to zai zama wata illa ne. Shine ke cewa wa sababuhu damun radi'un ma'ilun ila al-ufuna wal fasad. Sababin irin wannan cuta ta ta'un jini ne wanda yake matacce, wanda ainihin wato zai karkatu, wato ko kuma ya karkata zuwa ga babbazuwa ko warwatsuwa a cikin jiki, wal fasad, da kuma yin barna a duk inda ya je din. Mustahilun ila jauharin summi, wanda yake neman ya juye ya zama, ku kiyaye, mustahil din daga istihala ne, wato yana son ya ainihin juye ila jauharin zuwa ga wani abu summiyin, wanda yake ainihin mai sammu a cikin shi. Ko kun fahimta? Wato mai guba. Bari in ɗan yi mana bayani da Hausa ku fahimta. Wato abin da yake faruwa jama'a, idan aka samu wani mataccen jini a jikinka.